Bana nadamar cire tallafin man fetur. Wannan shine babban batun da ya fi ɗaukar hankali a zantawar shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da wakilan kafafen yada labarai karan farko tun bayan zaman sa shugaban Najeriya. Na san dai ba ku manta da batun cire tallafin man fetur ba da shugaba Tinubu ya yi a ranar da aka rantsar da shi a matsayin shugaban Najeriya, wanda ake ganin ya jefa al'ummar ƙasar cikin matsin tattalin arziki. Akwai kuma batun sabuwar dokar harajin nan da ya janyo cece-kuce da tayar da hazo a Najeriya, wanda shi ma shugaban ya ce babu gudu ba ja da baya. Shugaba Tinubu ya kuma taɓo batun nan na ƙayyade farashin kayayyaki da ake ganin idan aka samar da tsarin zai rage hauhawar farashin kayayyaki da ake samu a ƙasar, inda ya ce baya goyon bayan wannan tsari. Sai kuma batun tilin bashi da ake ganin ya yi wa Najeriya katutu, wanda shugaban ya ce ba laifi ba ne ciyo bashi domin a cike giɓin kasafin kuɗi. A batun raɗe-raɗin da ake yi na siyasa kuma kan cewar shugaban na shirin rage yawan jami'an gwamnatinsa, to fa ya ce abin ba haka yake ba, babu dalilin da zai sa ya rage yawan jami'an gwamnatinsa. Shin me ya fi ɗaukar hankalinku a tattaunawar da shugaban Najeriya Bola Tinubu ya yi da kafafen yada labarai karan farko tun bayan ɗarewarsa shugabancin Najeriya? Sai ku bayyana mana a comment section.